Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Sunana Fodiyo Aminu. A yau insha Allahu zan ba da wasu shawarwari ne duba da yadda wasu daga cikin ‘yan uwa suke tambaya, wasu suke yin comment akan wani mataki ne ya kamata mutum shi ɗauka kamin ya buɗe YouTube channel. A bisa gaskiya akwai abubuwan da ya kamata mutum shi kalla, ya duba, ya nazari akan su kamin ya buɗe YouTube channel. Daga cikinsu akwai nazari akan abin da mutum zai zuba a cikin YouTube channel nasa. Zai zama matsala ka zama hauka kawai ka je ka buɗe YouTube channel ba tare da ka lura da abin da zaka sawa ba. Wasu za ka ga sun buɗe YouTube channel, amma bayan sun buɗe sun gagara samun me za su sa ciki. Wannan yana cikin abin da ka kawo ma wato YouTube channel saurin mutuwa, ko kuma idan an fara an bari. Shi yasa za ka ga in ka shiga YouTube za ka ga akwai dubannin channels ga sunan thousands, dubanni haka, waɗanda ba a ɗora komi a kansu, ko an fara ɗorawa an bari. Abin da ke kawo wannan shine rashin manufa. Na haka abu na farko shine manufa, me da ka sa a ciki. Duk ƙwarewar da zaka kake da ita, wani za ka ga ya ƙware ne kan abin da ya shafi magani, wani za ka ga akan maganin ma na gargajiya, wani na musulunci namu Islamic medicine haka, wani kuma a'a shi na da basira akan wato magani na zamani, wanga wanda ya shahi na zamani. To kaga idan wannan shine basira ka, tun farko sai kai nazari akan me kake so kai. Wani kuma a'a, wato ya ƙware ne wurin abin da ya shahi irin gyaran waya haka, zai iya nuna ma al'umma idan waya ta shiga matsala ya ya kamata a walwale ta da sauransu. To idan wannan shine manufarka, tun farko sai ka tsara akan me kake so ka buɗe YouTube channel ɗinka. Na haka wannan ita ce manufa ta farko. Manufa ta biyu shine a me za ka tanada kamin ka fara. Ba sai an tafi da nisa ba, kawai wayar ka ta ishe ka. Idan ka samu waya irin mai 16 megapixel, pixel irin kamar a ce kyawun ƙarfin hotonta ya zamto kawai mega 16 ne, to kaɗai shi kaɗai zai iya isa ka fara YouTube channel. Sai ka samu hasken da zai haska maka, kuma ka yi amfani da hasken taga wanda shi kaɗai zai iya wadatar da kai. Kada ka ce sai ka ka sayi abubuwa da yawa wanda a wannan lokacin watakila baka da zarafin su. To baya ga wannan, sai kuma abu na gaba wanda zaka amfani da shi shine muhalli inda zaka yi. A wani wuri zaka zauna, sai ka samu wuri inda ya dace ke, inda babu hayaniya, inda za a ji ka. Abu na gaba shine zaka yi amfani da mic. Wataƙila zaka so ka samu mic irin wannan. Kun ga akwai mic irin wannan wanda yake na kamfanin Boya ne. Zaka yi amfani da, kana iya samun mic, amma idan baka da zarafin sayan mic, to ina baka shawara ka yi amfani da microphone abin nan a earpiece ɗin wayarka, earpiece na wayarka, wanda yake idan ka yi amfani da earpiece ɗin wayarka zai taimaka ƙwarai da gaske. Sai ka samu wato earpiece na waya sai ka fara da shiya, wanda idan masu kallo suna gani sun san cewa shi na da wurin saurare, amma earpiece wanda yake amsa kira, to za ka iya samu ne ka ƙara buɗe wayarka kusa, daga nan sai ka fara ɗaukar bidiyo. Da wannan za ka fara. To idan mutum ya fara a wannan, to in Allah ya so zai ga ya samu wato a mahita ta farko kamin ya fara buɗe YouTube channel. Baya ga haka, kun ga dama kun sani dole sai da data wanda zaka uploading din bidiyo. Daga nan sannan kuma sai ka biyo akan editing. Ya zaka yi editing? Editing bai da wata wahala. Insha Allah bidiyon mu na gaba za mu yi magana akan yaya ake editing din bidiyo a sanya shi a YouTube channel, da ma yadda aka buɗe ma Gmail. Duk da yake mun yi tsohon bidiyo, amma za mu yi shi sabo don akwai wanda suke tambaya ya ake buɗe YouTube channel. Still suna da Gmail amma ba san ya ake buɗe YouTube channel ba. To bisa haka in Allah ya so haka za mu yi wannan bidiyon sai mu ɗora shi a mu yan uwa bayani yadda wato al'amarin yake. To baya ga waɗanga abubuwan wanda mutum zai buƙata bayan ya kammala waɗanga abubuwan, to kai tsaye sai shi fara bidiyo. A duk da yake na bar wasu abubuwa baya, amma kada in tsawaita ne. Idan mutum ya fara bidiyo sai ya sanya hankuri, domin YouTube wani ne wanda yake sai ka sanya hankuri kamin mutane su san ka. Idan mutane ba su san ka ba, za ka ɗau lokaci. Kada ka yi sauri kaga ka kasa ko kuma ka samu gajiya yayin da kake ɗora bidiyo, domin YouTube suna da wata algorithm wanda sai ta gama wato searching, ta tabbatar da tabbacin yaya kake, yaya aikin ka yake, gabanin ta fara hidda bidiyon ka, kaga ana recommended din bidiyon ka zuwa ga wasu, ma'ana ana nuna ma wasu shi cewa su kalla. To akwai abubuwa da yawa, amma a nan za mu dakata. A bidiyon mu na gaba za mu yi bayani akan ya ake ƙirƙirar YouTube channel, ma'ana ya ake buɗe YouTube channel. Insha Allah wannan shine za mu yi saboda bidiyo kada ya tsawo. A nan za mu tsaya, sai ku bi mu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.